Jama'a, kun ga muna tsoron mutuwa ko? Muna ta tsoron mutuwa kamar wani bala'i ne ko? To wallahi dan kai mutumin kirki ne ka mutu, baka so wannan duniyar. Me za ka yi da wannan duniyar? Gidan wahala. Can fa ba kasuwanci, ba gona, ba zuwa ofis. Jama'a, haka ne? Ba husuma, ba hayaniya, ba komai. Idan kai mutumin kirki ne, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, a buɗe aljanna, ƙanshi na busowa, ayyukanka na gari su zama mutumin kirki, su zo suna hira da kai, suna ɗibe ma kewa, har ka ce ma kai ba za ka yi da duniyar ma, ka ce Allah a yi tashin kiyama kawai. Abin da za ka ce wa Allah kenan ma, Allah a yi tashin kiyama mu shiga wancan yafi babban ni'ima. Ta saboda haka idan ya kasance wannan mamacin alkhairi ne, mutumin kirki ne, to za ku gaggauta shi kawo shi cikin ni'ima ne. Wa in yaku siwa zalik. Kuma shi yasa wani hadisi ya ce, akwai wani hadisin ingantacce da yake cewa idan mutum ya mutu, kafin ma ku kai shi makabarta, an riga an shirya shi, yana magana amma ba kwa jin magana. Me yake cewa? Qaddimuni, qaddimuni, dan Allah ku kai ni, ku kai ni, ku gabatar da ni, ku kai ni da wuri mana, me za ku bata min lokaci, ku kai ni. Gawar abin da take cewa kenan, amma mu ba ma ci. Suwa suke ji? Sauran halittu banda mutum da aljan. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma ba hakan ba ne, idan kuma ba mutumin kirki ba ne, cewa yake ya waili aina tadhhabuna bi, ya kai tona ina za ku kai ni. Wannan maganar dukkan halittun Allah suna ji banda mutum da aljan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ji wannan, to la sa'iqa, da mutum zai suma. Ya ce wa in yaku siwa zalik, idan ya kasance ba wannan ba, mana idan ya kasance ba mutumin kirki ba, fa sharrun tad'unahu ala riqabikum, kusan cewa sharri kuke ɗauke da shi akan kafadunku. Sharri babba kuke ɗauke da shi akan kafadunku. Kuma lokacin da ake tafiya mun ce ana sauri ko ana sassarfa. Idan har aka ɗauki mamaci ana tafiya, ya zama haramun duk wanda ya raka wannan gawar ya zauna. Jama'a, muna jin koyarwar addinin mu ko? An riga an ɗaga kara ta mamaci, an ɗora akan kafaɗa, mutane sun miƙe sun bi shi. Wataƙila da kafa za a yi tafiya daga nan gari har zuwa Narkuta inda za a binne shi. To ko ka gaji ba za ka zauna ba. Ko mutum ya gaji ba zai zauna ba. Domin hadith ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'aytumul janazata faqumu. A duk lokacin da kuga an kawo gawa, kai koda baka bin masu raka gawa, kai kana zaune ne sai aka kawo shi, miƙewa za ka yi tsaye. Sawa'un gawar ta musulmi ne ko ta bayahude ne ko nasara. Nan ne kuma abin mamaki. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wuce da gawan bayahude ka gan shi ya miƙe tsaye kawai. Mecece hikimar haka? Allahu a'lam. A nan duniya an ce in ka miƙewa mutum ai ba kyau ko makaruhi ne ko? A makaruhi ne. Hadisi ya inganta cikin Sunan Abi Dawud. Man sarrahu an yatamathala an-nasu lahu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake faranta masa rai ya ga mutane sun miƙe domin sa, ka shigo majalisi kawai sai aka miƙe baki ɗaya domin girmamawa gare ka. Idan wannan na burge ka, tanadi gurin zaman ka da kyau cikin wuta. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai da ka miƙe mai laifinka ba a ce ba. Shi wanda ya ji daɗin wannan miƙewar shine yake da wannan azabar. Amma kuma wajen gawa, duk mutum lokacin da mutum ya ga gawa dole ya miƙe. Idan kuma kana bin gawa ba za ka zauna ba har sai an ajiye wannan gawar. Ku ji ƙarashe wannan hadisi. Hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul janazata faqumu, idan kuka gagawa ana kawo ta, ana tahowa da ita, ku miƙe tsaye. Faman tabi'aha, duk wanda ya raka wannan gawar, fala yaq'udu hatta tuba, wannan mutumin kar ya kuskura ya zauna har sai an ajiye gawa a makabarta. Jama'a, mun fahimci wannan? To idan ana tafiya da gawa, wai ina ne matsayinmu? Masu raka gawa suna gaba ne ko suna baya ko suna gefe-gefe? Idan kai kana tafiya ne a ƙafa, an ka ga dama ka bi gawan a gaba, a baya, in ka ga dama ka shiga gaba, in ka ga dama ka je gefen dama, in ka ga dama ka je gefen hagu, duka ya halarta. Mun ji wannan? To idan mota ne da kai, ba za ka shiga gaban gawar ba, ba za ka bi gefe-gefen gawar ba, za ka kasance a bayan gawar. Wannan shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadith yana cikin Sahih Bukhari, kitabul janazati, babu sur'ati bil janaza.